Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar kullum dai sunana Bashir Sharif Nura Sharifawa Tech. Insha Allahu za mu koya yadda ake zama exchanger, ma'ana yadda ake yi a zama exchanger, sannan kuma za mu koya yadda exchanger zai yi verifying kansa da kansa insha Allahu a wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta dai wannan darasai guda biyu insha Allahu su za mu koya. Ga lambar wayar mu nan ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu. Kar ku manta ku yi subscribing Sharifawa Tech, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. To kamar yadda ake gani, wannan shine site ɗin. To idan ka tashi sai ka shiga pin card, pin card. Yawwa, sai ka je ka yi click to activate your card. In kai wannan procedure shine zaka zama exchanger. In ka danna click to activate your card, zai kawo ka nan kenan upgrade. Are you ready to return 20K as you register new member? To nan in ka je sai ka sa yes. Sai ka sa yes. To in ka cike nan gurin kamar yadda ake gani, za ka sa sunanka, za ka sa address ɗinka, za ka sa 4 digit pin card ɗinka gashi nan a nan gurin na jikin katinka, za ka sa address ɗin da ka yi printing, nan kuma za ka sa valid ID card ɗinka, nan kuma za ka sa na Inksnation, sai ka yi uploading. To da ka zarar ka yi wannan abun shine ka zama exchanger. Gashi nan ina ƙara maimaitawa. Duk wanda bai wannan ba to ba exchanger bane shi. Wannan ina koyawa ne saboda wanda ba su yi wanda za a biya Disamba 'yan gaba kenan. Amma in dai kai ɗan August ne to ba dama kai wannan abun. To wannan shine yadda za ka yi ka zama exchanger. Gashi nan. To kuma yanzu za mu koya yadda ake verifying. Exchanger zai yi verifying ɗin account ɗinsa. Gashi nan za mu koya. Kamar yadda kuke gani ni nawa gashi nan an sa unverified exchanger. Gashi nan unverified exchanger. To za mu koya yadda exchanger zai yi verifying ɗin kansa da kansa. Gashi nan sai ka shiga site na Inksnation. Sai ka shiga site ɗin, gashi nan za mu shiga. To gashi nan kun ga ya sa unverified exchanger. To yadda mutum zai yi ya verifying a matsayinsa na exchanger, gashi nan za ka shiga KYC/AML, nan za ka yi clicking a kai, nan za ka danna in za ka yi verifying ɗin exchanger. Sai ka danna, sai ka sa state ɗinka a nan gurin. Gashi nan sai ka sa state ɗinka a nan, kuma sai ka sa address ɗinka na shagonka ko na gidanku. Nan kuma sai ka sa local government ɗinka, nan kuma sai ka sa number wayarka, sai ka ja ƙasa sai ka saka valid ID card, ma'ana hoton ID card ɗinka wanda valid ne. Za ku ga wataran yana cewa it will not accept unless JPEG or PNG. To shi ma kuna bibiyan mu kuka subscribing, za mu koya yadda za ku kauce wa wannan matsalar insha Allah. Sai ka danna a submit. Sai ka danna submit. Kana danna submit zai tafi, zai yi processing, zai ɗan jima amma ba wani daɗewa zai ba. To gashi nan service ne ɗan yi rawa amma nawa ma yayi. Za ku gani da yawa gashi nan za ku ga you are ready to confirm exchanger. To kun ga ya riga yayi. Service ne ya ɗan yi rawa shi sa aka samu wannan matsala, amma bara in refreshing za ku ga wannan wajen exchanger ɗin yayi bottom ɗin yayi green. To wannan ya riga yayi kenan. To na yi verifying as exchanger, gashi nan kamar yadda kuke gani confirm exchanger. To wannan shine yadda ake verifying idan kai exchanger ne. Za mu yi videos ma da dama, ku je ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar.